Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da safiya. A yau zan gabatar muku da babban bakonmu wanda muka gayyata, kuma ya tattake tun daga garin Jigawa ya zo nan studio ɗinmu don mu samu tattaunawa game da abubuwan da yake faruwa ga mu matasa na Najeriya, tunda yanzu siyasa ya gabato. Babban bakonmu na yau, Malam Aliyu Abdulbasit Rasco. Ranka ya daɗe, barka da zuwa.
Barka dai.
Yawwa. A yanda na ga wani hiranka, ina son me kake tunani za ka iya gaya ma matasa don ka jawo hankulanmu game da siyasan da yake faruwa a wannan ƙasa namu?
Eh to, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwana matasa maza da mata, ni dai ba wani ba ne, amma mutum ne kaman ku. Kuma ina so matasa mu tashi, kuma mu ƙara tashi, kuma na ce mu tashi mu yi wa kanmu faɗa. Ba zai yiwu ba kullum mu sai dai mu je mu yi zaɓe, ba za a zaɓe mu ba. Lokaci ya yi da mu ma a zaɓe mu, abin layi a zaɓe mu, domin abin da za mu iya yi, ina tunanin babu wani tsoho da zai iya yi a ƙasar Najeriya, domin mu ne muke da jini, mu ne muke da ƙarfi, kuma mu ne muke da ilimi na zamani. To domin haka ya kamata a ce mu tashi. Ba wai wani abu ba ne illa za mu iya yi, kawai abu ɗaya ne, mu haɗa kawunanmu. Menene haɗin kanmu? Shine kar a yaudare mu da abin duniya.
Tabbas wannan bayanin da ka yi, ko kuma in ce kalmanka na ƙarshe, abubuwan da yake faruwa a siyasan mu kenan a wannan ƙasa. Za ka ga lokacin zaɓe, a lokacin ne za a san cewan akwai matasa. Za ka ga an yaudare mu, an ɗan ba mu ɗan wani abu a lokacin, a ce mana to gashi. Amma muddin an ci wannan zaɓen, an hau wannan kujeran, sai ka ga an manta da mu.
Eh to, a kashi 100 na Najeriya, kashi 60 ko dan ce ma 65 matasa ne. To amma matsalar da aka samu, mu matasa muna son mu yi kuɗi da wuri. Menene kuɗi da wuri? Kuna ganin abubuwan ma da suke ta faruwa kwanan nan, kowa yana son ya yi kuɗi da wuri. Ni ne kawai ya za a yi kuɗi, na siya gida, na siya mota, na kashe kuɗi, na yi aure, ni ma na burge mutanen gari. To amma in ka tsaya ka duba, tsakani da Allah muna kan illa ne. Ni ma ina son kuɗi, kuma ba wanda bai son kuɗi, amma komai da ka gani lokaci ne, kuma abin da Allah ya yi shi za ka samu, wallahi shi za ka samu. To abin da nake so ka gane shine cewa ko musulmi ko krista, babu inda aka ce ka yi barna kafin ka samu kuɗi, babu inda aka ce mu shiga haƙƙin juna kafin mu samu kuɗi, ko kuma babu inda aka ce mu yi sata. To domin haka shine matasa, idan ba mu farga ba yanzu, to wallahi babu lokaci. Sai dai mu mu ci gaba da ba mu muna zuwa tsakanin mu kawai, sai dai mu bi ƙato bayan ƙato muna zaɓe, zafi da safe da rana da dare. Ƙarshe in ta yi mu ci zaɓe, mu fito mu ta kwabo da motoci muna murna, iyaye ne ko abokan arziki ko makiya ne suka ci. Idan kuma an ci kuma, mu za mu ƙara zuwa mu ce wallahi sai mun canja. To ta za ka canja bacin sun riga sun san abin da kake so, sun san abin duniya kake so? Daga ka fara faɗa sai a maka ɗan SA ko a ɗan maka ɗan wani abu. To idan ma a ce idan da suna ba mu dama, sun ba mu dama ma muna nuna musu abin da muke so. Mafi akasari matasan mu yanzu, idan muka samu dama, ba ma janyo na kusa da mu, sai dai mu mu fara azurta kanmu. Kuma bacin mun ce mu mun shirya. To idan dai mun shirya, to abin da za mu yi, sai mun aje son zuciya. Son zuciya za mu ajiye a gefe. Idan ka samu, ka janyo talakawa kafin yan uwanka, domin yan uwanka mutane ne su ma. Amma sai ka fara zuwa wa ya fi buƙata kuma wa ya cancanta. Ba zai yi ba dan kawai dan uwana ne ko kanin babana ne ko kanina ne ko yayana ne, a'a, saboda ko da shi bai digiri ba, shi zan samu aiki, ya zama ghost worker ko in ji malam Bature. To ba zai yi ba gaskiya. Ya kamata mu farga kuma mu tashi. Zaɓe ya kusa, Mu fito ko ta yaya za mu haɗa kuɗi, duk jiha za mu fito da kwamiti za ta haɗa dinga kuɗi ta siya mutum tiket, amma wanda ya cancanta. Idan muka siya mutum tiket, idan bai aiki ba sai mu cire shi bayan shekara 4. Ba laifi a cikin wannan.
Wannan kujera da kake nema, idan in Allah ya so ya yarda ka ci wannan zaɓe, me kake ganin za ka ma samari matasa da 'yan uwanmu mata a fitar da wannan ƙasan namu, tunda mu ne aka Hausawa sun ce mu ne manyan gobe, ko Turawa suka yi wannan kalma?
Ok, to a kullum ina ji ana cewa manyan gobe, manyan gobe. Kamar na faɗi dama, na ce muku Najeriya budurwa ce tana buƙatan saurayi ne, ko zan ce saurayi ce tana buƙatan budurwa, ko dai yaya dai. Na farko shine na gaya muku, sai ka fara ma ganar da su, su gane cewa fa aiki muka zo yi, ba rabon kuɗi ba, saboda an riga an saba mana da duk inda muka je kuɗi. To idan aka zo kuma kai baka ba da kuɗin ba, sai a ga kai mai ne ko kuma kai kaɗai kake ci. A farko su fara ganewa cewa wannan tafiya ce ba ta kuɗi ba. Maimakon mu muku kuɗi za mu sai muku JAMB, maimakon mu muku kuɗi za mu sai muku waye, maimakon mu muku kuɗi za mu buɗe makarantun koyan aikai irin su ɗinki, irin su kanikanci, irin su kafin. Maimakon kuma wani za mu iya kai ku jami'a, wanda yake son ya je jami'a, wanda bai son jami'a kenan. Ko kuma ga ku mata akwai abubuwa kala-kala, za mu buɗe muku wajen gyaran kai, amma zai zama a jihar da kike indigene ɗinki, domin kar abin ya haɗe. Ka gama makaranta, to aiki, to jihar ka mu samu gwamna ko a haɗa buɗe kwamiti dinga zuwa wajen gwamnatin jiha, to da Allah ga ɗalibanmu na jiha da suka gama makaranta, a samu musu aiki, wasu su tafi likitoci, wasu lauyoyi, ga abubuwa nan dai da kawai abin da ya faru shine kuma muna da masu ilimi, matasan Najeriya masu ilimi ne, yanki na masu ilimi ne. Ina da shaida, ina da mutane daga jihar Kaduna, Kano, Jigawa, jihohi kala kala wanda suke da abubuwan hannu kere-kere, amma matsala ba a ɗaga su ba. To za mu buɗe wani kwamiti wanda zai zama idan kana da irin wannan ka zo aikin hannu, to me kake so ka yi? Idan ba mu da yanda za mu yi a ƙasar nan, sai mu haɗa kuɗi mu ɗauke ka da ƙasar nan. Idan ka iya ka dawo, amma ka mana aiki. Ba an ka iya ba dan ka ga albashin ka ya fi na can ka zauna ci, ka dawo ka taimaka a ci gaba da haƙuri kuma ana aiki. Ko kuma mata, dan ba da wani shawara, kullum ina faɗi, a arewacin Najeriya ana ganin kamar aure dole shi ne. A'a, idan kina da aiki ma kika shiga gidan miji sai ya fi ina ganin mutuncin ku, domin cewa kullum kana tambayan kuɗin magi, kuɗin waye, kin ga babu wani amfani irin wannan. To shine.
Jama'a, kun ji wanda hirar namu ta kasance da babban bakon namu, Malam Aliyu. Wannan ƙalubale ne, ko in ce irin abu mutanen da muke nema a wannan ƙasa namu kenan. Gashi matashi, amma yana jawo hankalinmu mu matasa da 'yan mata cewan idan lokacin siyasa yi, mu san irin shugabanni ko irin mutanen da za mu je ranar zaɓe mu je mu dangwala musu. Saboda haka abin da zan gaya muku, ku yi subscribing channels ɗinmu, wato Voice TV Hausa. A ƙasa za ku gani, ku yi liking, ku yi subscribing, saboda me? Ku ringa samun labaranmu da ɗumi su, kuma za mu ringa kawo muku labarai a kulli yaumin. Babban bako, barka da mun gode.
Na gode sosai nima.